Shirye mu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan ta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai, kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To, duk ran dai da yi farin me shi. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima. Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan ta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai, kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta. Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To, duk ran dai da yi farin me shi. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima. Martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunan ta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa, na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya.
Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To duk ran dai da i farin me shi.
Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi.
A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana.
Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban furodusa da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Furodusan bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima.
Fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunanta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure, Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Dakta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa, na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya.
Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To duk ran dai da i farin me shi.
Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi.
A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana.
Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban furodusa da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Furodusan bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa.
A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba.
Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima.
Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunanta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure, Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da.
A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Datta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa, na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To duk ran dai da yi farin mai shi. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima.
Martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunanta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure, Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Datta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook inda yake cewa, na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To duk ran dai da yi farin mai shi. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Producer bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima.
Fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunanta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure, Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da.
A da dai, kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Datta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa, "Na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kannywood, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To, duk ran dai da yi farin me shi." Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi. Producer bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzayo kotu domin kotu ta kwata masa haƙƙinsa. A wata majiya da dama sun wallafa a shafinsa na IG wato Instagram, kowa yana mai cewa daman ba wannan ne karo na farko da aka fara kama jarumin da almundahana ba. Da dama sun ajiye comment na ra'ayoyinsu a ƙasan wannan posting ɗin, suna mai cewa a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode, sai an jima.
Kannywood wadda aka fi saninta da Maryam Yahaya ta mai da martani mai zafi game da masu zaginta a social media. Ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sa muku cikakkiyar bidiyon inda take zagin mutanen da suke zaginta a social media. Amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. An ba wa Maryam Yahaya shawara ta daina ɗaukan hotunanta tana ɗorawa a social media, ta bari sai ta murmure, Allah ya tahe ta daga jinyar da take yi. Sannan kuma idan za ta yi hoton ta ringa sa hijabi, domin wannan shi zai taimaka mata wajen ɓoye ramar da take da. A da dai, kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya ta yafa tsawon watanni tana yin wata jinya wanda aka kasa ganowa mece, wanda da aka bi dogon nazari aka gano typhoid ce take damunta.
Datta Salaf ya wallafa a shafinsa na IG wato Instagram da kuma na Facebook, inda yake cewa, "Na tattauna da ɗaya daga cikin iyayen gidanta na cikin masana'antar Kano, sun shaida mini da cewa kwata-kwata yarinyar ba ta da tarbiyya. Da yawa a cikin jaruman masana'antar ma suna faɗa mata hakan da take yi ba daidai ba ne, ta bari ta ƙara murmurewa, amma sam ta ƙiya. To, duk ran dai da yi farin me shi." Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A nan kuma za ku ji cewa wata babbar kotu da ke zaune a jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata ficaccen jarumin nan na masana'antar Kano, Sadiq Sani Sadiq, bisa zarginsa da ake yi da almundahana. Ku kasance da mu, za mu sa muku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana zargin jarumin ne da cinye kuɗin wani babban producer da yake cikin masana'antar ta Kannywood, inda ya bashi kuɗin wani aiki, shi kuma bai aikin ba, ya nemi ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya hana yi.